لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ai uwa masu kallon wannan tasha mai albarka, tasha na Africa TV 3, muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya sake haɗa mu a cikin wannan darussa wanda suke magana akan tarihin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yau muna za mu yi magana akan wani sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai suna Tufail ibn Amr. Wannan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kafin ya musulunta, tarihin musulunta shi yadda ya yi shine za mu yi bayani, sannan mu kawo wasu daga cikin abubuwan da ya yi kafin rasuwarsa radiyallahu anhu. Tufail ibn Amr ya kasance ɗaya daga cikin mayya-mayyan wa'anda suka zamanto shugabanni na Larabawa, wanda kafin ya musulunta ma mutum ne an san shi da karamci, gashi da tarbon baki, gashi kuma da taimako. Saboda haka a wata rana Tufail bin Amr ya fito daga garin nasu na domin ya fito daga garin nasu ya zo garin Makka don saboda yin tawafi ga ɗakin Ka'aba da suka saba kafiran Quraysha suke, don saboda wannan shirkan da suke na bauta ma gumaka. To lokacin da ya zo sai ya yi daidai da wani rikicin da ake cika a garin Makka, shine rikicin da ke faruwa tsakanin Qurayshawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Qurayshawa suka ɗauki wannan abun, duk wani wanda ya shigo garin Makka sai sun rinka kaiwar sharri da munahurci da ɓata suna ga wannan mutum, su ɓata sunan Muhammad sallallahu alaihi wasallam a wurin shi. A lokacin da ya zo sai Qurayshawa suka yi tunani cewa to gaskiya wannan mutum da ya zo babban mutum ne, mutum ne mai daraja, mutum ne mai matsayi a cikin ƙabilarsa. Saboda haka idan muka bari manzon Allah ya je ya yi mara magana har ya musulunta, to kenan lalle wannan mutum zai zamanto zai yi ma addini hidima, kuma za su rasa wani babba daga cikin mayya-mayya wanda suka zamanto na Larabawa. A lokacin nan sai suka kira shi suka ce mar, to ya kamata mu tunatar da kai ko mu gaya ma abin da ke faruwa a wannan garin. Suka ɗauki sharri da munahurci da ƙarya da ƙage suka yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wurin shi, har suka nuna cewa kar ka taɓa reda, ka tai ka zauna ko ka saurari abin da yake faɗi, kar ka ma kusance shi. Saboda haka idan ka zo wurin shi ko ya yi maka magana, kar ka ma kusance shi, a haka za ka tsira. In ba haka yana da sihirin da yake ma mutane, da ka kusance shi sai ga ya sihirce ka. Saboda haka da shi Tufail bin Amr ya ji wannan labari, to sai ya ɗau nasihar tasu, ya je zai fara tawafi, to sai iske manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ga manzon Allah ga ya can zaune, yana zaune shi ma yana ibada, yana bauta ma Allah subhanahu wataala. To shi kuma Tufail da ya zo zai fara tawafi na shirka ga gumaka, to sai ya sanya kaɗa a kunnuwarsa, ba dan me? Dan kar ma ya ji abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai gaya mai ko abin da yake faɗi. To a wannan lokacin bayan ya fara tawafin kawai sai ya ji a zuciyarsa cewa a'a, ta ya za a ce wai kawai na zo na ɗauki kaɗa na sa a cikin kunnuwa, ni da ke da hankali na cikakke gani kuma babban ya san bambancin magana na larabta, domin ya zama to mawaƙi ne kuma na larabawa, ya san duk wani hikiman waƙe na larabci da sauransu. Ya ce bai kamata ce na sa wannan kaɗa a cikin kunne na ba. Ya hidda wannan kaɗan ya yar. To yana cikin tafiya kawai sai ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana karanta Alkur'ani. To da ya ji wannan magana sai ya ce to wallahi wannan magana baya daidai kai, baya ma kama da irin waƙen da muka yi ta jin na larabawa da hikimomi da muka yi ta jin na larabawa, wannan magana baya kama da shi ko kaɗan. To.
To abin sai mara tasiri a zuciyarsa, ya ga cewa to gaskiya wannan maganar da na ji ga wannan mutum da aka ce kaza, maganar nan ba na mutum ba ne. Haka ya haƙura sai lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama ya tashi, manzo Allah ya tafi gida. To sai biyo baya kafafun manzo Allah, ya biyo bayan sawun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaida shi, sai ce ya Muhammad, ya ce lalle lokacin da na zo garin, kahuran da ke garin Makka, Qurayshawa sun ce min kaza, kai mai ƙarya ne, kai mai kaza, kai mai kaza, kai mai kaza, kai mai kaza ne. Amma duk da haka ya ba shi labarin duk abin da ya faru tare da su wa'annan kafiran. Sai ce amma na ji kana karanta wani zancen da ban taɓa ji irinsa ba, kuma zancen nan da wuya a ce na mutum ne wanda ya wallafa wannan abubuwan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bijiro mai da musulunci. A taƙaice wannan bawan Allah ya musulunta, ya musulunta, ya shiga cikin musulunci. To lokacin da ya shiga cikin musulunci ya koyi wasu abubuwa daga cikin musulunci. To yanzu lokacin koma gida yayi, sai ce manzo Allah ina son ka bani wata addu'a, wani addu'an da zan yi ko wani abin da zai taimaka min, ka roka min Allah, wanda idan na je zan kira mutane na na can garinmu don su ma su shiga cikin wannan musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roka mar Allah akan cewa Allah subhanahu wataala ya bashi wani aya, wata alama da zai taimaka mutane su shiga musulunci. Da ya je a garin nasu, farkon wanda ya zo mara shine ma'aifin shi. Da ma'aifin shi ya zo mar, ya nuna mana cewa ni fa yanzu na fara wannan addini naku. Kisan ƙarshe dai ma'aifin shi ma ya musulunta, ya shiga cikin musulunci. Haka kuma matar tasa ita ma ta zo, ita ma ta shiga musulunci. Saboda haka gidan nashi duka suka shiga musulunci, da ma'aifin da matar suka shiga musulunci. To har lokacin dawowa Makka yayi, da ya koma kuma sai ya samu cewa ai ba wanda ya musulunta tare da shi cikin wannan kabila na Daus sai mutum ɗaya, shine Abu Huraira. Kenan dalilin musuluntan Abu Huraira da muke yawan jin sunan shi na cikin rawaito hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Tufail bin Amr, domin sun kasance kabilar su ɗaya. Abu Huraira kaɗai ya musulunta tare da shi. Da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya manzon Allah, kaga mutane na mutane ne masu taurin kai, mutane ne wa'anda ba sa jin magana, mutane ne wa'anda sun yi nisa sosai a cikin shirka da kuma cikin saba ma Allah subhanahu wataala. Saboda haka ba wanda ya yi musulunta tare da ni sai wannan mutum guda ɗaya. Manzon Allah sai ya ɗaga hannuwansa. Abu Huraira da ya ce da na ga manzon Allah ya ɗaga hannuwansa sai na ji tsoron kar manzon Allah ya je ma al'ummata mutane dangi na addu'a Allah ya halakar da su. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga hannu sama yake ce Allahumma hdi dausan, Allahumma hdi dausan, Allah ka shiryar da mutanen Daus, ka shiryar da kabilar Daus. Yake bayan mun koma an ka samu wajen gida 80 suka musulunta tare da shi. A haka shi wannan sahabin Tufail bin Amr ya zamna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya halarta cikin yaƙuƙa da aka yi da yawa, har ma aka zo yaƙin buɗe Makka, shine Fathu Makka. Da aka yi wannan Fathu Makka, lokacin da aka buɗe garin Makka, sai wannan sahabi ya ce manzo Allah ya bashi izini, akwai wani gumkin da ake kira Zulkifain, ya manzo Allah ya bashi izini ya je ya sassare wannan gumkin ya rusar da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bashi wannan izini. To da mutanensa suka ga haka, wa'anda ba su musulunta ba, sai suka rinka jin tsoron cewa a to wannan mutum in dai ya taɓi wannan gumki to ba irin bala'in da ba zai sauko ma kai, da wuya ma ya da saran wannan gumki ko ya gama rushe wannan gumki ba abin da ya same shi. Da ya je yana ita wannan sara, ya gama sare shi gabaki ɗaya, duk ya rusa da wannan gumkin. Mutane da suka ga cewa kuma suna tunanin cewa wani abu zai same shi, da suka ga lalle ba abin da ya same su, gane cewa to lalle abin da ya kare wannan addinin da ya kare wannan ko ubangijin da ya kare wanga mutum da wannan abu bai same shi ba na gaske ne. Dukkan al'umman mutanen da suka zamanto tare da shi wanda ba su musulunta ba suka musulunta baki ɗaya, duk kabila Aus suka shiga cikin musulunci. Saboda haka bayan haka ya zauna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zauna tare da Abubakar Siddiq, har ya zamanto yana ɗaya daga cikin mayya-mayyan gwaraza wanda suka zamanto suka halarci yaƙin da Abubakar Siddiq ya yi da wani mutum da ake kira Musailamatul Kazzab, wanda ya zo ya ce ai shi ma annabi ne bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zamanto a cikin wannan yaƙin ya samu shahada har ya rasu. To bayan ya rasu ya zamanto ɗan nashi kuma ya zamanto shi ma ya halarci wannan yaƙi, sai dai ɗan nashi an yanke mishi hannu a cikin wannan yaƙin.
Hannunsa na dama, bi ma'ana hannunsa na dama aka yanke daidai nan, ya zamanto bai samu shahada a wannan lokaci, uban ne ya samu shahada. Saboda haka bayan rasuwar shi uban nashi, shi ma ɗan yana roƙo Allah subhanahu wata'ala ya bashi shahada da kuma irin wannan falalar da ma'aifin shi ya samu dangane da hidimar da ya ma addinin musulunci, da kuma yadda kuma ya kai taimako wurin kabilarsa har suka musulunta ga baki ɗaya. To shi ma a wannan lokacin ɗan nasa shi ma a cikin lokacin Umar bin Khattab, shi ma sai ya zamanto ya halarci wani yaƙi da ake kira ma'arakata Yarmouk. To shi ma ya halarci wannan yaƙin. To amma kafin halarta wannan yaƙi, wata ya shigo a wurin Umar bin Khattab, yana zaune fada Umar bin Khattab, sai aka zo ma Umar bin Khattab da abinci. Da aka kamar abinci, to sai Umar bin Khattab ya yi mutane bismillah. Shi ɗan Tufail bin Amr kenan. Da Umar bin Khattab ya musu bismillah, shi sai ya ɗan shi nauyi kaɗan ya koma baya, domin yana kunya wannan hannun nasa da aka kunce, babu hannu, baya da hannu. Sai Umar ya gane me yasa ya koma baya. Umar bin Khattab sai ya ce mara, ka zo ka zauna ka ci. Ya ce wallahi ba za mu ci wannan abinci har sai ka sanya wannan hannun naka da ya zama to aka katse, har sai ka sanya wannan hannun naka cikin abinci, ka motsa wannan abinci da hannun naka, sannan za mu ci. Umar bin Khattab ya ce masa, wallahi babu wani daga cikinmu wanda wani sashe daga cikin sashen jikin shi na cikin aljanna in ban da kai. Yana nufin hannunsa da aka yanke a wannan yaƙin da aka yi. Saboda haka a taƙaice wannan shine tarihi na wannan sahabi wanda ake kira Tufail bin Amr, yadda ya shiga cikin musulunci da kuma yadda ya yi iya ƙoƙari wurin sanya al'ummarsa wanda suke kabilar Daus suka shiga cikin musulunci, da kuma hidimar da ya ma addinin musulunci, da kuma yaƙukan da ya halarta har ma Allah subhanahu wataala ya ɗauki ransa a cikin wannan yaƙin da aka yi a wannan shekara. Saboda haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya datar da mu, ya sanya mu daga cikin waɗanda za su yi koyi da wa'annan sahabbai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A nan za mu dakata dangane da wannan ƙaramin tarihi na wannan sahabi Tufail bin Amr. Muna roƙo Allah subhanahu wataala wanda muka fada daidai ya ba mu ikon yin aiki da shi, kurakuran da muka Allah ya gafarta mana da mu da ku baki ɗaya. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادة الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.